Wannan aya tana daga cikin ayoyi da ke nuna mana alaƙar Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani. Baya ga kasancewar shi aka saukar wa Alƙur'ani, to sannan kuma shi Allah ya ɗora wa ragaman bayanin Alƙur'ani. Yayi bayani, domin manzo Allah yana attilawa, yana attalim, kuma yana albayan. Attilawa, ya karantar da su tilawan Qur'ani din, yadda za a karanta shi ya fita rai rai rai. Sannan kuma manzo Allah yana karantar da su at-ta'lim, ya zauna at-tadris, yayi musu darasin littafin. Sannan kuma yana musu bayani, bayani kan abin da ba su fahimta ba, ko wasu al'amuran da suke buƙatar fashin baki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana musu. Wannan shine aikinsa, kuma wannan shine abin da Allah ya ɗora masa, kuma manzon Allah ya yi. Kuma bayan ya yi, sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, sun saurari manzon Allah, sun kiyaye, kuma su ma sun karantar ɗalibansu, su ma sun saurara, sun ji, sun kiyaye, sun karantar, har abin ya taho zuwa gare mu, har da haka ake fahimtar Alkur'ani ɗin. Amma duk wanda ya ce ba ruwan shi da wannan tsari, ba ruwan shi da wannan wato tarago tarago daga Annabi, sahabbai, tabi'ai, waɗanda suka biyo bayansu, har ilimi ya zo gare mu, haka kawai rana a tsaka ka je kasuwan Kurmi ka sai Alkur'ani ka karanta, haka kawai ka ce kai za ka fahimci Ƙur'anin ba tare da wani ya karantar da kai ba, to lallai ɓarnar da za ka yi wa addini ya fi gyaran da kake tunanin za ka yi. Da haka dole shi Alkur'ani sai an karantar da kai, dole, domin Alkur'ani ya yi nuni cewa akwai malamai. Thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Akwai malamai waɗanda Ubangiji subhanahu wataala ya yi yabo a kansu. Daga cikinsu akwai manyan sahabbai waɗanda suka kwankwaɗi ilimin daga bakin Annabi, yana karantawa suna ji, yana bayani suna kiyayewa. Daga su kuma sai ɗalibansu, su ne tabi'ai. Daga su kuma sai atba'ut tabi'in, waɗanda suka biyo bayansu. Kaga yadda ilimi ya zo gare mu kenan, gadon gado, gadon gado. Amma haka kawai rana a tsaka sai ka samu wani mutum baƙin fata, malam, baƙin fata, ɗan Najeriya, kana fama da wahala, ana fama da ƙuncin rayuwa, amma haka kawai sai ce wai ku aje duk wannan tsari na ilimi, ku zo ku karɓi tsari daga gare ni. Da haka su a wajensu babu malamai, ba a taɓa yin malamai ba, babu wasu mutane da ake kiransu malamai. Duk wanda kuke kallon su ɗin nan ku ce malamai ne, a wajensu mutanen banza ne. Har ma wai suna da kokonto akan musuluncinsu, ta hanyar su fa musuluncin ya zo. Suka sadaukar da rayuwarsu, suka zaga lungu sako cikin duniya, suna karantar da mutane Alkur'ani, suna karantar da mutane abin da suka ji daga bakin Annabi na bayanin Alkur'ani din, kuma mutane suka naɗa. Sahabbai sun yawo duniya da haka fa addinin fa ya yaɗu fa. Amma haka kawai sai kaga mutum ya zo a nan ƙasar, baka tafi ko ina ba, ka zo ka ce wai kai duk abin da aka yi shekara 1400 da ɗoriya duk a rushe shi, ba musulunci aka yi ba, yanzu ne za a yi musulunci na gaskiya. Dan Allah hankali zai ɗauka? Daidai yake fa da yau duniya mu, yau duniya muna cewa yau wace rana? Yau ranar Laraba. Daidai yake da kai kaɗai ka ware ka ce wallahi baka yadda ba, yau Alhamis ne. Da Allah waye mahaukaci? Kai ne mahaukaci. Daidai yake da yanzu mun yarda cewa Makka da yanzu duniya ta yi da cewa a nan ake zuwa a je a yi aikin hajji a sauke farali, kai kuma sai ka ja gefe ka ce baka yarda cewa nan ne ake zuwa a gabatar da aikin hajji ba. Dala in ka ware gefe ka ce a kai kana da wani waje da ya kamata a je a yi aikin hajji ba nan ba inda duniya ta yadda, dan Allah wane ne mahaukaci? Amma tare da haka sai ka ga mutane suna bin su yiwu, har ba wai a wajen su wai akwai sabon fassara, akwai tsohon fassara. Shi wannan zindikin na Dutsen Ma wai yanzu shine ya zo da sabon fassara. Yana da malami ai, Malam Yakubu yana nan da malaminsa, malamin yana nan har yanzu haka a Dutsen Ma. Shi malamin yanzu baya fita. Da haka shine mai tsohon fassara, shi kuma wannan shine mai sabon fassara. Da haka sai su ce mun baro tsohon fassara mun dawo sabon fassara. A Ƙur'ani fa ake masa wannan, wai tsohon fassara da sabon fassara. In banda shaƙiyanci da rashin albarka, kuma su da suka ce babu ruwansu da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai gashi yau suna da saɓani mai ƙarfin gaske game da fahimtar Alƙur'ani din. Saɓani fa mai ƙarfin gaske game da fahimtar Alƙur'anin. Dukkaninmu mun ittifaki cewa duk duniyar musulmai sun yarda cewa sallar azhar, sallar la'asar, sallar magariba, sallar isha'i, sallar asuba su ne salloli biyar da al'ummar musulmi suke sallata a lokuta na dare da yini. Duk al'ummar musulmi sun yarda da wannan. To da haka sai aka samu wasu daga cikin su suka ce a'a, sallar nan fa guda ɗaya ce, kuma guda ɗayan ma raka'a ɗaya ake, raka'a ɗayan ma sujjada ake, babu ruku'u.
Shikenan. A cikinsu waɗanda ba su yarda da hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, aka samu wasu kuma suka ce a sun yarda da dukkanin sallolin, amma babu ruwansu da sallar la'asar, babu sallar la'asar. Wasu kuma suna nan waɗanda suka fi kowa munafurci a tafiyar, duk abin da muke yi su ma suna yi. Mu yi sallar juma'a, su yi sallar juma'a, mu yi huɗuba, su yi huɗuba, a fassara da Hausa, su ma su fassara da Hausa, mu yi sallar idi, su ma su yi sallar idi. Amma kuma in sun ja gefe cikin ɗalibansu sai su ce dukkanin hadisai ƙarya ne. In aka ce da shi kuma ina ka samo sallar juma'a da raka'o'in sallar juma'a, wala yakadu yubin. Ina ka samo sallar idi, raka'a nawa ake yi, ƙarfe nawa ake yi, wala yakadu yubin. Sallar juma'a ita kanta raka'a nawa ake yi, ƙarfe nawa ake yi, wala yakadu yubin. Amma kuma sun cika duniya cewa hadisai ƙarya ne, hadisai ƙarya ne, kuma suna aiki da hadisin. Wajahadu bihi wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Suna inkari ne, amma a zuciyarsu sun sakankan cewa wallahi shine addini. To amma ya za a yi su kifar da mutane? Fastaqaffa qaumahu fa ata'uhu. Kawai a wawantar da mutane kuma a yi musu biyayya. Inna rabbaka labil mirsad. Duk dan iska ya gama shakiyancin sa, wallahi tallahi kai da kake karanta addini ka san ai waɗanda suka fi su tsageranci, kuma wallahi yanzu sai da a karanta su a tarihi, burbushin su ma babu, wallahi babu. Kai an yi su a lokacin da suke da mulki ma ba su yarda da hadisin ba, kuma suna da mulki. Kaga sun samu dama da za su dorar da tafiyar tasu, sai Ubangiji ya karya su, ya karya su. Bukhari da Muslim din dai suna nan kuma ana bautar Allah da su sama da shekara dubu da ɗoriya. Shi yasa muke cewa da su, shin lokacin Bukhari ina 'yan tatsinin lokacin Bukhari? Ku kawo mana sunayensu, ku kawo mana inda suka yi inkari wa Bukhari. A lokacin su sahabbai, ku kawo min 'yan tatsinan zamanin sahabbai waɗanda suka yi inkari wa sahabbai kan aiki da hadisi. A lokacin tabi'ai shekara 1000 da aka yi, ku ɗauko mana kan kowane shekara 100 100 100 100, ku ci a shekaru 100 kaza an samu wasu 'yan ƙur'aniyun ko 'yan tatsine da suka fito suka yi inkari wa al'ummar musulmi. Babu fa. Sama da shekara 1400 da ɗoriya ana bautar Allah subhanahu wataala, haka kawai rana a tsaka ka cewa a kai yanzu ka fahimci cewa duk abin da aka biyo ta kan sannan duk wannan zalunci ne, ba addini aka yi ba. Yanzu kai ne zaka zo mutane da sabon addini. Allah ka shirye mu, Allah ka gyara mana. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ce illa litubayyana lakum alladhi ikhtalafu fihi. Mun saukar maka da alqur'ani ne don kai musu bayanin abin da suka yi saɓani a ciki. Domin in aka yi saɓani, Allah ya ce a mai da shi zuwa ga Allah da manzansa. Mayar da shi zuwa ga Allah shine a koma Qur'ani, mayar da shi zuwa ga manzon Allah shine a koma maganganun manzon Allah. Yaya manzon Allah ya fahimta sallallahu alaihi wa alihi wasallama? Dole sai ka koma zuwa ga aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah subhanahu wataala yake cewa wato wallahu, wato shi alqur'ani wa hudan, shiriya ne, wa rahmatun, kuma rahma ne, liqaumin yu'minuna, ga mutane waɗanda suke masu imani. Allah ya ce wallahu anzala minas sama'i ma'an, Allah ya saukar da ruwa daga sama, fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, Ubangiji ya raya ƙasa bihi da wannan ruwa, ba'da mautiha, bayan mutuwarta. Da wannan Allah ya ce inna fi zalika la'ayatan liqaumin yasma'una. Akwai aya. Ayar da Allah yake nunawa a nan shine yadda ya raya ƙasa, to haka zai raya ku bayan kun mutu. Ba kuna inkarin raya ku bayan mutuwa ba? To ku kalli yadda yake raya ƙasa mana, haka Allah zai raya ku. Yadda yake raya ƙasa, ya farfado da ƙasa, ƙasa ta cika da kwalliya, ta yi kore shar, wala haka Ubangiji yake raya ku. Wa min ayatihi annaka taral arda khashi'atan fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat. Sai Allah ce innal ladhi ahyaha lamuhil mauta. Allah da ke raya ƙasa ɗin nan, to kuma shi ke raya matattu. Idan raya ƙasa bai gagare shi ba, to farfado da ku, dawo da ku bayan mutuwar ku, wannan ba zai gagari Ubangiji ba subhanahu wataala. Wato a wurare da yawa Ubangiji yana kamanta raya ƙasa da kuma raya matattu, kamar yadda ya faɗa cewa wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan fa anbatna bihi jannatin wa habbal hasid. Allah ce wan nakhla basiqatin laha tal'un nadid rizqan lil ibad wa ahyayna bihi al baldata al maita kadhalika al khuruj. Allah ce haka ma fa fito da ku daga kabarruka, yadda nake fito da tsirrai bayan ƙasa ta mutu, to haka ma fito da ku daga kabarukan ku zai zamanto mai sauƙi a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. Kamar yadda Allah ce wallazi nazzala minas sama'i ma'an, shine wanda ya saukar da ruwa daga sama, bi qadarin, Da gwargwado. Allah ce fa ansharna bihi baldatan maita, sai muka raye ƙasa bihi da wannan ruwa, matacciyar ƙasa. Kadhalika tukhrajuna, to kamar haka ne ake fito da ku. Kamar da Allah ce wa yuhil arda ba'da mautiha, Allah shi ke raye ƙasa bayan mutuwarta. Sai ya ce wa kadhalikal khuruj, haka nan ma fito da ku. Wato yadda ke raye ƙasa, haka ma zai fito da ku ranar gobe alkiyama kenan. Shine wallahu anzala min sama'i ma'an fa ahya bihi al-arda ba'da mautiha, sai Ubangiji ya raye ƙasa wato da wannan ruwa da ya saukar, ba'da mautiha, bayan mutuwarta. Sai mu ji aya ta ƙarshe.
وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين.
Wa inna lakum fil an'ami la ibra, kuma lallai kuna da abin duba na izina kenan dangane da sha'anin dabbobi. Nuskikum, muna shayar da ku, mimma fi butunihi, dangane da abin da ko muna shayar da ku daga abin da ke cikin cikin dabba. Min baini farthin, tsakanin tumbi wanda ke ɗauke da kashi kenan, wa damin, da kuma jini. Muna shayar da ku labanan khalisan, tataccen nono, sa'igan lisharibina, mai daɗin haɗiya ga masu sha, in ji Ubangiji subhanahu wataala. Wannan za mu shiga bayani ne akan abin da ya shafi ni'imomi da Allah ya mana na samuwar dabbobi a tsakaninmu, wanda in Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu maimaita wannan aya, mu shiga bayani akan wannan ni'imomi. Allah ka ba mu daman maka godiya bisa waɗannan ni'imomi. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu ladansa, na kuskure, tuntuɓan harshe, ƙarancin ilimi, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.